وثقت برب جاد لي بالمؤمل وسرها قربي في جمال مزمل. إلا الله، لا إله إلا الله. واسين طرزي بامتداه نبينا، أحاسين إرسي بالتداه نبينا، بكل فصيح من بليغ المزيل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأسنده بصدق مكسور همات، بإنشاء مده مرسل لم يفصل. إلا الله، لا إله إلا الله. وأوجزت لو أذنبت في حق سيدي فريد عديم الشبه خير المؤمل. إلا الله، لا إله إلا الله. فبار بسيط كامل مد وافر طويل وبعد مدح طه مفضل. لا إله إلا الله. فبار بسيط كامل مد وافر طويل وبعد مدح طه مفضل. لا إله إلا الله. أحاسين مدحا سخامتنا مسلسلا لأحسان ممدوح وأفضل مرسل. لا إله إلا الله. طوى قطعا أن طه محمدا إمام جميع الرسل خير مكمل. إلا الله، لا إله إلا الله. وهو فاتح والختم آماد ناصري، هداني إلى ذاك الجمال مجمل. لا إله إلا الله. أحب ورب البيت آماد سيدي وزينة روحي ووكابي وموئلي. إلا الله، لا إله إلا الله. ومن ذا الذي يشبي من الحب ووابي أبي الكون والأرواح أجواد مجزلي. إلا الله، لا إله إلا الله. شيخ إبراهيم نياس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Muna gode wa Allah da Allah ya yi mu ɗan adam musulmi masoyin Annabi Muhammadu, mabiyin ɗarika Shehu Tijjani, fairan Shehu Ibrahim Inyass. Mala Yusuf, fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. To, kai na yawo, sanda na yawo. Wata rana za a haɗu. Shin ban gaya muku ba? Al'ukudu ba zai fassaru ba. Ban gaya muku ba?
Ban gaya muku al'ukudu kafirci ba, kuma ban ɗan ɗiga muku a baki kun ɗanɗana ba. To, Allah ya yi hukuncinsa. Mun gamu da Shak Malam Lawan ban sani ba. Kuma in za ku tuna, Malam Yusuf, na ce muku in ya yi karatun nan na sati 3, ko ba haka ba? To, Litinin da ya wuce nan shine sati 3, amma an buga final. An buga final a famina. Sannan kuma ban yi musu adalci ba, ban kira shugabannin ba, ban kira Shak Sani Rijiyar Lemo ba, ban kira su Pakistan da sauransu da wa. Na ce a nemo yaron nan a sashi daki a karantar da shi al'ukudu duriya ba, saboda bai san abin da yake ciki ba. Kuma ya faɗa bai sani ba. Ina irgawa sai da ya ce bai sani ba sau 10. Daga nan ban kara gaba ba. To, mu je karatu. Malam, ba ni Malam Lawan ban sani ba, ko ba ka fahimci zancen ba? Eh?
Ba annabi ba ne, ba manzo ba ne.
Yana hannuna.
Amsa maka wai ba
Ni ma ban sani ba.
Ba manzo ba ne, mu je na gaba.
Ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, mu je.
Ko manzo ne.
Ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, mu je.
To, ya amsa maka wai ba annabi ba
Ni ma ban sani ba.
Ba manzo ba ne, mu je na gaba.
Me ya sa mala'iku suka kewaye shi? Ni ma ban sani ba.
To, wai shi ba bai sani ba.
Wala Yusuf, wato munakashan doguwa ce, ta kai kusan awa 1. Bar shi na gani ai. Munakasha ce ta kai kusan awa 1, amma za mu ɗauko jumla mufida, abin da yake shine dama burinmu, ko ba haka ba? Na farko dai, Malam Lawan na kira shi, na ce akaramakallah, na ce eh. Suka ce waye suna? Na ce Alhaji Ali daga Yola. Amma da muka yi minti 5 zuwa 10, ya ce ai mun gane ka. Wato sako yana isa ba. La ilaha, wallahi ya ce ya gane tun da wuri, tun da asuba da farko ya ce ya gane. Na ce to mu je tun da ka gane. Ka fahimci zancen? Na ce to kun yi magana. Na ce na farko ina baka shawara, akramakallahu, girman kujerarka, ka koma gida ka nusu ka karanta al'ukudun nan daga farko zuwa ƙarshe, sannan ka karantar. Sai shi mai Isha'i FM ya ce a mala Ali ba mun fara ba yanzu, ai za mu je. Na ce to jifu jam, ba su san me a ciki ba. Na ce to akwai wani ɗan uwa ne ya kira shi. To dewa 'yan uwa idan suka kira irin wayan nan ba a kan topic ba, sai a kawar da su ma, a kawar da tunaninsu. Ka gane ko? Ya ɗauko maganganu mai kyau, amma ya kasa ba da amsan da zai iya da bakinsa, yadda yanzu na takura shi ya ce bai sani ba. Yanzu kun san cewa bai sani ba? A'a, ba bai sani ba dai. Ka fahimci zancen ko? Sai na ci akara kallahu, eh, wanda ya tambaye ka yanzu ya tambaye ka akan maganan cewa alkuduwa, ka ce a za a iya a gaya wa kowa alkuduwa, alkusuwa ne ba za a gaya wa kowa ba.
Sai manzan Allah. Sai na ce to aje magana alkuduwa. A cikin al'ukudu akwai abin da ya fi alkuduwa. Ya ce me shi? Na ce Ibnu Abdulhadi ya kawo cewa ya wahidan, ya makaɗaici, lastu astasni bihi ahadan min al'anami, la abqi wala azaru. Ya wahidan, ya makadaici. Kaga tun daga nan ai an sauka daga shoulder aiko. Wa ake yi wa maganar? Ibnu Taymiyya. Ya makadaici, lastu astasni bihi. Ni fa ban ware kowa ba, ban yi screening din kowa ba. Duk mutumin da zaka faɗa a duniya ka faɗa. Minal anami, a cikin talikai kaf gaba ɗaya ka faɗa. La abugi, duk wanda zaka faɗa ni ban bari ban ka ato la abugi akramaka Allah. Bayan a duniya a cikin mutane akwai annabawa, ya ce la abugi, ko kowa ban bari ba. To mun ji, amma akwai shugaban halitta fa Muhammadu, ya ce wala azaru, ban bar kowa ba. Duk wanda zaka faɗa a duniya ka faɗa, Ibnu Taymiyya ya bi shi. Yace shine kadai ba shi da abokin tarayya. Wannan littafin ka ce zaka fassara shi? Kai kake takaman kai alu sunna ne, kai kana takaman kai ne mumini, kai ne kaza. Sai mai isha ya fice a malali ya ce wannan gurin ba mu je ba, ka bari sai mun je. Na ce to a sauka lafiya. Mu yi tambaya akan abin da aka yi. Na ce to mu dawo. Na ce malalawan, ka ce a cikin karatunka ku ba kwa tabbatarwa malamanku cewa su 'yan aljanna ne, fata kuke yi musu, addu'a kuke yi musu. Ka fahimci zancen? To sai na ce masa mu fa, na ce to a cikin al'ukudu duriya an tabbatar cewa Ibnu Taimiyya ɗan aljanna ne. Ka fahimci zancen? Ya ce a ina aka faɗa? Ya ce a wace yawwa an zo daidai. Nukilat ila jannatil adni ruhuhu wal huru wal wildanu alaihi tahdamu. Nukilat, an ciro ruhin Ibnu Taimiyya. A gane ko? Ruhuhu ila jannatil adni, zuwa ga aljanna, aljanna ma a jannatul adni. Wal huru wal wildanu alaihi tahdamu, matayen aljanna da yara ƙanana suna ta yi masa hidima. Sai ya ce to ni nake karanta masa yake fassarawa da farko. Sai ya ce ai nukilar ruhuhu, ana yi masa fatan Allah ya sa shi aljannatul adni. Na ce a akramakallahu, a akramakallahu, ka gane ko? Ya ce ai akwai jumla insha'iya da habariya. Ka gane ko? Sai ya fara shiga kurɗace, a'a, ba na so ka saukar da mu daga kan topic. Yana so ne ya jawo da ni, ya wautantar da ni, mu shiga mu yi ta hayaniya a wani guri, mu kuma ga inda muke da buƙata. Malam, yau shekara nawa ina mukabala? Ka gane ko? A gurin kwata-kwata ba maganar jumlar insha'iya ko habariya. Nukilat ruhuhu ila jannatil adni, an ciro ruhinsa izuwa ga jannatul adni. Idan ka bi siyakul kalam ɗin, me aka ce a gaba? Aka ce wal huru wal wildanu. Ah, wannan duk a ce yanzu mu fata ake yi, a ce ga mata ga yara duk suna yi masa hidima. Ah, in kai ma ya a ce mata kuma a ce wai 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 fata ake yi masa.
Ai in bai je ba, ba za Allah ya maka albarka. In bai je aljannan ba, mata da yaran za su yi masa hidima ne? Kana fahimtar karatu? Kaga daga nan idan ka bi siyakul kalam din, babu maganan cewa habaru a jabul isha'iya ko habariya, babu shi. To yanzu yana so ne a nan mu tsaya mu yi ta ja da shi. Fili da aka kawo mubuni lil majhul, wannan an yi shi, an yi ne saboda girmamawa. An ɓoye mafu'uli din. Ka bayan zancen ko? An ɓoye mafu'uli saboda me? Saboda girmamawa. Ma'anansa Allah ya sa Ibnu, ba a kawo sunan Allah ba. Ka gane ko? Saboda girmamawa. Wannan kuma malaman balaga sun san wannan, ana iya akwai buƙatar dewa da zai sa a balaga a ɓoye sunan mafu'uli. Kamar da Allah ya ce, ya yi fallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba allazina min qablikum. Ka gane ko? Ba a ce ya yi fallazina amanu kataballahu alaikumus siyam ba, aka ce kutiba alaikumus siyam. Ka fahimci zance ko? To saboda haka ma'anansa Allah ya sa ruhin Ibnu Taymiyya cikin aljanna. Ka gane ko? Wal huru wal wildanu tahdamu alaihi. Hurul ini da kuma a yara suna yi masa hidima. In bai je baya za su yi masa hidima? To wai shi yana so ne mu yi ta jaye a nan, jumla insha'iyya da kuma habar. Shi abin da bai sani ba, ko da habar ɗin, ka gane ko, ya zo daidai, to abin da su suke nufi ɗin ba haka ba ne. Saboda haka za a yi a kore habar ɗin a wajen. Saboda me? Su sun tabbatar ne Ibnu Taymiyya yana ciki. Yanzu da Allah yake cewa iza ja'akal munafiqun, me Allah ya ce? Qalu nashhadu innaka la rasulullah. Yanzu wannan habar din ai tabbatacce ne, ba gaskiya ne ai. Dama ma'ana habar shine abin da zai iya ya ɗauka kariya ko gaskiya. To yanzu in an cewa Annabi Muhammadu rasulullahi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? In ka zo ka cewa me sunan shi Musailamatul Kazzabu rasulullahi, ba kai kariya ba? Kaga habar ne da zai iya ya ɗauki kariya ko gaskiya. Kuma da aka ce innaka la rasulullahi, tabbat wannan gaskiya ne, saboda an gaya wa Annabi Muhammad. Amma na saboda su a gurinsu wannan din ba haka ba ne, sun faɗa ne a baki. Me Allah ya ce? Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Aka kore abin da kake so ka tabbatar din. To yanzu abin da kake so yana yanzu yadda kai ka kawo an can nukilat ila jannatil adni ruhuhu wal huru wal wildanu alaihi tahadamu. To yanzu ko da habar din ya tabbata, su shi wanda ya rubuta ba haka ba ne, kariya yake, ya tabbatar da cewa Ibnu Taymiyya dan aljanna ne, har gashi nan mata da yara suna yi masa hidima. Bai kare ba, ba haka ce ba, jismanuhu tatal ara'i wa ruhuhu fi maq'adi inda mali fi maq'adi sidikin. Wannan duka ce mun insha'i ne. Haba malam sarkin Balarabe, ka bayan zancen? To shine muka koro zancen. Shi yana so ne in saya mu yi ta wasan kura a nan, ya ɓata mun lokaci, ya ɓata wa al'umma lokaci, kuma ga abin da mu natijan da muke so ɗin kuma ba zai fita ba. Amma da na jajirce, ka gane ko? Ba fito da karatun fili ba, ka gane ko? To har muka zo gun cewa to akar makallahu ka ce fa kai da kake wannan magana, Me za ka ce min akan wannan da aka ce lisiwahu tashqiqul juyubi? Ka gane ko? Inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. To me za ka ce akan wannan? A wannan ba mu zo kanta ba. A shi wannan ai shine ƙarshe, ai shine romon, a shi za mu bayan da shi za mu gaba final ai. Ka bai zancen ko? Sai ya ce a ai ba Ibnu Taymiyya ake nufi ba, ba faɗi sunansa ba. To yanzu dan girman Allah, in ban da raina mutum hankali, al'uqudu durriya ba akwai lokacin da nace masa aka rawa kallah, eh to fasara mun sunan littafin. Sunan littafi ba al'uqudu durriya fi manaqib shaykhul islam Ibnu Taymiyyah al-Harra. Ma'ana za a cikin littafin za a faɗi darajoji ne na Ibnu Taymiyyah. Sannan kuma a can lisiwahu tashqiqul juyubi kace ba a faɗi sunansa ba. Malam bai asani ba, malam ban sani ba, bai yi adalci ba. Yana so yayi ta Maradona. Nace kai, yau ba ka gamu da dan bala'i fa. Ni ma ina jin tsoron kaina fa. Kamar zan ko? Sai ya ce to in dai haka ne, inda Allah zai tona masa asiri. Sai ya ce a faro daga farko. Na ce zalika. Me a suratul Kahfi abin nan Annabi Musa yake cewa? To ayan ya tafi. Zalika ma kunna nabgi. Fartar da ala asarihi ma kasasa. Yace mu je mu faro daga can sama mu gano zancen. Nace a a a a a za a yi tonon asiri ba. Gabar zancen? Sai na ce to mu je mu faro ta. Da muka tafi sai ya ce to a ina za a faro ta? Sai na ce masa mu je mu faro a na canja laptop da duk abubuwan yanzu za su bani wahala. To Allah ya sa ba su goge ba. An fahimci zancen? Ya ce to a ina za mu fara? To sai na ce masa mu fara Na ce masa mu fara daga wani da guri da yake cewa jadad gamamatu, jadad darihan bisham gamamatu. Na ce mu fara a nan. Ta bayan zancen ko? Wannan malamin ya ce gamamatun girgije jadad ta yi baiwa darihan a wani kabari bisham a garin Sham. Sai na ce a darihan nan kabarin Ibnu Taimiyya ne. Ya ce a ai ba a ce darihu Ibnu Taimiyya ba. Saboda haka ba faɗi. Na ce aka raba kallon, na ce mu yi wa kanmu adalci mana. Wannan fa marsiya ce aka rubuta saboda mutuwar Ibnu Taimiyya. Shi wato problem ɗin ma bai san kan littafin ba kwata-kwata. Walai kwata-kwata bai sani ba. Wayan nan yanzu kasidun nan marsiya ne aka rubuta na nuna jimami da rashin Ibnu Taimiyya. Almajiransa shine malamai suke cewa marsiya aka dinga rubutawa. To kuma ka ce ba Ibnu Taimiyya ake nufi ba, to wa ake nufi?
Ta zubar da ruwa bishani darihan akan wani kabari.
Yawa.
Kabarin Ibnu Taymiyya kenan. A darihan na kira aka kawo, ba ce kabarin Ibnu Taymiyya ba. Darihan aka na kira ce.
Kaka aka kan lau da kaka. Da kaka.
Su ba don wani aka yi ba. Shi in za ka yi adalci.
Kana nufin duk a cikin littafin Kudar da ba magana kowa sai ta Ibn Taymiya?
Ibnu
To a ina ne aka ce dariha Ibn Taymiya? A ina ne aka ce dariha Ibn Taymiya ake nufi? A dai baiti babu.
Dakata, dakata, aka wakan naku wani bayan mutuwarsa. Saboda haka babu wani abun da aka rubuta ba na Ibnu Taymiya ba a cikin nan.
A ba inda mai littafi ya
aka rubuta ba na Ibnu Taymiya ba.
Ba inda mai littafi ya ce duk abin da ya faɗa Ibn Taymiya ne ya faɗa ba.
Ba mu da sunan littafi. Fassara mu sunan littafi. Ka fassara mu sunan littafi.
Daban, sannan kuma abin da littafi zai iya kunsa zai iya saba wa.
Sunan littafi daban. An rubuta kuma daraja, za a rubuta daraja.
Daraja, to shikenan, mu je.
Ai adalci mana.
Mu je, za a rubuta falalolin Ibn Taymiya.
Wato ni din ina da matsalar network ne, yana cracking, wani lokaci yana ɗaukewa. Kun ji an yadda na mako shi ko? Ya ce mu je mu. Sai ya ce a ina ne aka ce wai a na kira aka kawo, ina ne aka ce kabarin Ibnu Taymiyya? A in za ka yi adalci, na ce fassara mu sunan littafin. Manaqib na Shehul Ibnu Taymiyya aka ce, darajojin Ibnu Taymiyya aka ce za a rubuta a littafin. Sannan kuma wannan marsiya ce aka rubuta akan Ibnu Taymiyya. To da wa ake magana a wajen? Da Ibnu Taymiyya ake magana. Maganan maka kawo cewa ba da Ibnu Taymiyya ake ba bai taso ba. Shi asa nake so ya karanta littafin ya fahimta kafin ya karantarwa mutane. Ka gane ko? Saboda ma ina gani bai san ma ma'anan marsiya ba. Kasidan da aka rubuta din duka akan Ibnu Taymiyya aka rubuta su. An fahimci karatu? To saboda haka daga baya da ya ga ba zai iya ya kubce kansa ba. Saboda haka ni in na ciza ba na sakewa sai ka yadda. Ka fahimci zancen ko? Dole da dole ya yadda, ya ce to mu je gaba. Da muka je gaba kuma aka ce masa sahabul afwi, shi Ibnu Taymiyya shi girgije ne na afuwa, in yayi maka afuwa zaka shiga aljanna. Sai ya ce a ai ba a faɗi hakan ba. A na ce to me ma'anan afuwa din? Malam Yusuf, an ce masa shine girgijen afuwa. To in ba dai wasu zai yi wa afuwan ba, to me amfanin da aka ce shi girgije ne na afuwan? Kun fahimci karatun nan kuwa? Sai na kawo masa misali, na ce yanzu aka ce maka kai mai kuɗi ne, to me amfanin kuɗin? Ba kashewa ba ne? Kuma aka ba ne? To tun da aka ce masa shine girgijen afuwa, ma'ana kaga zai yi wa mutane afuwa ne. Wani ba shine amfanin da aka ce shine ma girgijen afuwa ba? Bayan afuwa ma bai saya ba, aka ce mai yawan zubar da ruwa. Eh, sai ya ce a wannan na ce to na yadda mu je dai, amma dai ka yadda shi girgijen afuwa ne ko? Eh, sai ya ce aje gaba. Sai muka kara gaba. To yanzu ɗauko wajen can ɗin, ka gane ko? Shine na ce to yanzu an ce amlaku sama'u ta huffuhu, mala'ikun sama sun zo sun kewaye kabarin Ibnu Taimiyya kulla yaumin. Karkace ran da ya mutu fa, a kowane rana mala'iku sun zo suna kewaye kabarin Ibnu Taimiyya. Shine na yi masa tambaya, na ce to akramakallahu, da girman kujeranka, shin shi Ibnu Taimiyya nan annabi ne ko manzo ne? Sai ya ce ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Muje muje, yana so ya tura ni gaba. A ai ba a cire point din ba, ai ba dole sai an fito da point din duniya ta fahimta ba. Sai ya ce muje, na ce a ai ba za mu je ba. Na ce to wannan ne shirka ne ko ba shirka ba? Sashi shi ma duniya ta ji.
Shi ba bai sani ba.
Shirka ne ko ba shirka ba ne?
Ni ma ban sani ba.
Daga tambayoyi guda guda biyar kenan da kai yau, ina kidayewa biyar biyar kai nan tambayoyi biyar.
A wani don duniya su fahimta kenan ai. To yanzu ya
Amma baka ba shi dama yayi biyu ba, ka ba shi dama yayi Baka ba shi dama yayi biyu ba.
Akramaka Allah. Da ka dama na ai muna so mu bayyana yanzu ai ya faɗa ya ce bai sani ba.
To mu je, mu je.
Shi ya ce bai sani ba.
Wai bai sani ba, to mu je.
Na sani ba.
Aha, to yanzu dan bidiya ne.
Na'am.
Ya tabbata wanda ya rubuta littafin nan.
Dan bidiya ne.
Eh,
Hello, Malam Muhammad, me yace? Network ya ɗauke.
Alhaji Ali.
Na ce ya tabbata, na'am, ya tabbata wanda ya rubuta littafi na kan
Dan bidiya ne.
Wai ya tabbata wanda ya rubuta littafin nan dan bidiya ne a wurinka?
Ban sani ba.
Alhaji Ali wai bai sani ba.
A dole ka san wannan.
A'a, Alhaji Ali, ba Alhaji, domin ba wani kalmar da ake ce man kala al'adri fakad afta, ba dole
La adri zamani da shi ba, ban san shi ba, ban gan shi ba, ya zan ce dan biɗa? Bai aikata abin da yake ba wanda ni na gani ko na karanta.
Amlaku sama'u ta hukuku, to makaryaci ne, to mu ce shi makaryaci ne.
Wani ne makaryaci?
Ban sani ba.
Wani ne makaryaci?
Wanda ya rubuta littafin.
Faɗa, ni ban sani
Ya rubuta littafin.
Shi malam wai bai sani ba, ke dai mu je na gaba, ke dai ka fari ko da fahimta ka nishe mu je na gaba.
Ai sai mun samo masa hukunci. Wannan ai shi ne abin da zai sa mu samu, ka gane ko?
Malam Muhammad.
Na'am.
Ya bari kuma ina tambaya guda.
Wannan malamin da ya rubuta.
To.
Ka tabbatar cewa shi dan bidi'a ne ko kuma?
Ban sani ba wallahi.
Wai bai sani ba.
Ya nan sai wallahi. Malam, kawai ka je ka shiga ka fara karanta abin da baka sani ba. Yanzu kaga na farko dole a nema wannan hukunci. Sha sa in kana mukabala da mutum, to duk abin da kuka faɗa ku tabbatar da hukuncin abin kafin ku wuce gaba. Sha sa na ce to tun da ba annabi ba ne, wannan abin da aka yi shirka ne, ya ce bai sani ba. Na ce to mu dawo mu sassauto mu ce to sun yi bidi'a, ya ce bai sani ba. Shi ne ma a wajen na ce a dole ka san da wannan. Suka ce a ba zai zama dole ba yi. Har shi mai isha ibn yake cewa man kala la adri faqad aftaha. Shi kuma ya ce man kala la adri, la adri nisful ilm. Ka gane ko? Wanda ya ce ban sani ba ya ba da fatawa. Shi kuma ya ce wanda ban sani ba ya ba da amsa. Yana da rabin ilimi. Ban sani ba rabin ilimi ne. Ka fahimci zancen ko? To na ce masa sai ya faɗi wani magana mai ban mamaki a wajen. Sai ya ce ya zan yi in ce masa dan bidi'a alhali ni ban yi zamani da shi ba, ban zauna da shi ba, ban gan shi ba. Malam ya washe kun fahimci karatu. Yanzu dan girman Allah karatu bai kare ba nan. Ya ce ya zan yi in ce masa dan bidi'a, ni ban yi zamani ɗaya da shi ba, ni ban gan shi ba. Ka gane ko? Sannan ban zauna da shi ba, ban ga abin da ya aikata na bidiya ba, kuma ban karanta abin da ya yi na bidiyan ba. Daga ƙarshe ya kawo wannan ɗin. To ya sheku zaman lawan ban sani ba. Ka gane ko? Girman kujeran ka lawan ban sani ba. Gaba gaba yin zai ba. Wala yanzu to da Allah shi ma bari yi masa tambaya mana. Shi kam ya yi zamani da Shehu Tijjani ne? A'a, ku bar dai mai tambaya mana karamakallahu. Ka ba haka ba? Ya ce bai yi zamani da shi ba. Ka gane ko? Ma'ana bai yi zamani da Ibnu Abdulhadi ba. Dan abu da na ce masa yanzu ya tabbata wanda ya rubuta littafin nan dan bidi'a ne. Ya ce ya zai ce masa dan bidi'a, bai yi zamani da shi ba, bai san shi ba, bai zauna da shi ba. Wannan ka'idan duk suna kan Shehu Tijjani. Wannan ka'idan duk suna kan Shehu Ibrahim Inyas. Wannan ka'idan duk yana kan Shehu Aliyu Harazimi wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani. Ko ba haka ba?
Yadda ka ce baka san shi ba, baka yi zamani ɗaya da shi ba, baka zauna da shi ba, baka san shi ba, haka baka yi zamani da Shehu Tijjani ba, baka san shi ba, baka zauna da shi ba. Haka baka yi zamani da Shehu Aliyu Harazimi wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani ba, baka san shi ba, baka zauna da shi ba. Haka za baka yi zamani da Shehu Ibrahim ba, baka san shi ba, baka zauna da shi ba. To ya aka yi su kasan yan bidi'a ne? Muna neman amsa. Da a wannan ai amsan ko har Mahadi ya bayyana ba shi da amsan nan. Har ranar gobe kiyama ba shi da wannan amsa. Sha sa ni ba na zuwa nesa ba, kabo da kabo zan yi maka. In kuma na yi maka gore, zan faffasa maka baki. Allah, sai dai ka je asibiti ai ta yi maka magani. Ba dan dai ba da sassauci. To na ce to mu dawo. Kamar zancen ko? Mu dawo, ba dan bidi'a ba ne. Wanda ya ce an mala'iku sun zo sun kewaye kabarin Ibnu Taimiyya, ba nassin Qur'ani, babu nassin hadisi. Me sunansa? Salamu alaikum ala Yusuf. Kaga ai cikakken makaraci ne wannan, ko ba haka ba? Na ce to mu dawo a ce makaryaci ne shi. Ya ce eh, a sassauto. Ai daga shirka na ɗauko shi ba, ai na sassauto ai da yawa, ko ba haka ba? Na ce shirka ne ko ba shirka? Ce bai sani ba. Na ce to na yi maka uzuri, mu sauko kasa. A ce ɗan bidi'a ne, ya ce bai sani ba. Na yi masa afuwa. Na ce to duk dai duk girar ka yanzu dai wannan zancen da ya kasan karya ne, tunda ba aya ba hadisi. Na ce to akram kallah, mu sauko mu ce shi makaryaci ne. Ya ce bai sani ba. Yanzu wannan ya kamata ya zama malami? Yanzu wannan ya kamata ya zama malami? Ka zama mara tsoron Ubangiji, wanda ko jahili ka gaya wa wannan, a ka'ida ta Ahlus Sunna shine kitabu wa sunna, kuma haka ba ne? Babu ayan da ta sauko cewa mala'iku sun kewaye kabarin Ibnu Taymiyya. Ba hadisi ko yau, sai dai in yau zaka zauna ka kirkira. Babu wata hadisi da aka taba gani cewa rana lokaci kaza manzo Allah ya ce mala'iku in Ibnu Taymiyya in ya mutu za a kewaye kabarinsa. To yanzu in ana neman Musailamatul Kazzabu, akwai wanda ya wuce shi? Kun fahimci karatun nan? Ya ce bai sani ba. Eh, yanzu a nan dai kasan akwai rashin tsoron Allah. Ai na yadda mushirikancin na ɗauke, na yadda bidiyan na ɗauke, amma makaryaci na akwai wanda zai iya ya ɗauke? Sai shi mai Ishai FM ɗin ya ce to malam, waye ne makaryacin? Na ce wanda ya rubuta littafin makaryaci ne, da shi al'ukudi da ya faɗa ɗin, da shi Ibnu Abdulhadi da ya rubuta ɗin, dukkansu makaryata ne. Sai ya ce malali mu je ɗaya mu je, kai dai kai hukunci ko ma menene. Yanzu sun tura mu hukuncin ko ma me, ka gane ko? Mai Isha FM ne ke ne ce mun bar maka hukuncin ko ma me. To don girman Allah, ban yi musu nasiha mai kyau ba. Na ce su kira yaron nan yanzu, inda sun kira shi a ɗaki da haka za ta faru? Mu masoyansu ne fa, ba su gane ba. Na ce musu a'a, man sani prof, ku nemi yaron nan ku sashi a ɗaki ku karantar da shi. Kai yaro, kana so ka yi mana tonon sinini ne? Gafa abin da yake ciki, gashi yanzu ya bayyana, ko ba haka ba? Sai na ce to mu dawo. Suka ce mu tafi. Na ce to na yadda. Na ce ai duniya za ta yi hukunci, ko ba haka ba ne? Sai na ce to an ce wa Ibnu Taimiyya ya ardu sirti bihi karawdatul jannati, ya ke kasa Sirti kin zamo bihi da albarkacin Ibnu Taymiyya karaudatil jannati. Nemo wajen inda aka binne Ibnu Taymiyya din ya zama dausayin aljanna. Har nake cewa manzon Allah ya ce ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna. A dama ai sun ce manzo ne, ai shi ma a wanda suka ce ya fi manzo.
Shi da albarkacin Ibnu cikin zamanto rawdatun min riyadil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma baina baiti. To yanzu kabarin Ibnu Taymiyya ma aka ce tausayi ne na aljanna.
To.
To shi kuma kakala da kake cewa?
Malam, ka san wannan?
Ba komai, ban sani ba.
To, ina tambayar malam ne abin da ka faɗi, malam kuma bai san wannan ba. Shi yasa Wai bai san wannan ba.
Eh. Shi ne ko ba guluwi ba karamakan lahu?
Ni ban sani ba.
Eh.
Wai bai sani ba.
Guluwi ba.
Ban sani ba.
To shi ma mu je.
To.
Yaro bai sani ba, sun bar shi yana tabbata.
Malam Lawan, ban sani ba. Da Allah ba yi abun kunya ba. Eh? Eh, da haka ya yafi masa ya kashe. Eh, tun da shi mamakari. Yanzu don girman Allah, Malam Yusuf, an cewa Ibnu Taimiyya inda aka binne shi din raudatun min ka raudatil jannati, kamar dausayin aljanna ne. Wato sun ɗauko ne daga zancen manzan Allah. Manzan Allah da ya ce ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, suka ce ai na Ibnu Taymiyya ma haka ne. Amma shine annabi su ba? Eh, ka bai zancen ko? To yanzu aka ai dole ne ka ce eh, wanda ya faɗi wannan makaryaci ne, ko ɗan bidi'a ne, ko kafiri ne. Ba dole akwai hukuncin da za a bashi ba? Amma mallawan me ya ce? Na ce kana kallon ce eh, to yanzu almajiran Ibnu Taymiyya sun ce kabarinsa ma kamar dausayin aljanna, me kake cewa a nan? Ya ce ban sani ba.
Wallahi bai sani ba. Bai sani ba.
Allah bai sani ba?
Bai sani ba.
Da ba me yasa ya zauna ya ce zai karanta? Wala Yusuf, to na sai nan ma na sake saukowa. Sai na ce akramakallahu, wannan abun guluwi ne ko ba guluwi ba ne? Guluwi ne ko ba guluwi ba ne? Ya ce wallahi ban sani ba. Eh? A shi ne mallallawan ban sani ba yanzu. Na ce ma'ana guluwi wuce iyaka. Ka gane ko? Shi ma ba aya ba hadisi inda aka ce da Ibnu, ka ji babu da suka ce ba ya ardu. Yanzu ana yi wa kasa ne fa bushara. Ya ardu, ya ke kasa, muna jinjina miki. Eh, sirti kin zamo bihi da albarkacin Ibnu Taymiyya ka raudatul jannati, kaman dausayin aljanna. Wala yau kana ji wannan malai, na gaya muku Ibnu Taymiyya babba ne fa. Wallahi Ibnu Taymiyya babba ne. Suka ce a'a, ai kamar dausayin aljanna ne. Sai na ce to mallawan me ya ce? Ban sani ba. Na ce to mu sauko, wannan guluwi ne ko ba guluwi ba ne? In akwai adalci zai ce a wannan guluwi ne, an wuce iyaka. Sai ya yi adalci. Kamar zancen ko? To yanzu wannan a ce masa Ahlus Sunna. Shi yasa wani karatun Dr. Ahmad Gumi da na gani ya ce maganan fa Ahlus Sunna ba wai kawai kamar dogon gemu ka dangale wando ba ne, wace wani aikin banza ne.
Na gane da shi.
Allah ya gane, an sha sa ne ke masa farin ciki. Dr. Ahmad ya ce wai kana samani kawai Ahlus Sunna kamar dogon gemu ne ka dangale, ya ce da banza da wabi. Ana maganan gaskiya, Da imani da cin halal.
Cin siyasa.
Ba ka zo kana ci da siyasa ko kuma ci da addini ba. Wani wai mai karambani wai ya ce malali ya ce wai in ka ba da, in ka gaya mana ma'anan habaru isha'i da habariya, wai zai baka 100,000. Ka ji wawa fa. Yanzu ni ka kalla ka ce za ka ban 100,000? Ni an gaya maka ni irin ka ne, irin malamin ka ne? Dalla malai su wannan ya san ni kuwa? Wai ni zai ba wai 100,000 ba? Kaji ma kaci. Ka je ka bai wa jatumar ka mana.
Aikin lada.
Ka yi aikin lada. Ta yi ma na san iyayensa suna cikin wahala.
Wallahi suna ciki. Tun da yake ganin 100,000.
Watakila bai taba bai wa jatumarsa 100,000 ba. Wani zai ban 100,000? Malam, duk wayannan shahinan ku ba da yawa daga cikinsu wallahi kafin su hau mota mu mun hau. Kafin su shiga gidan kansu wallahi mun shiga gidan kanmu. Malam, ni wai zai ba 100,000? Ko ban ka fahimta ba? 100,000 da za mu biya kuɗin jirgi mu je mu dawo daga Abuja, ka ce za ka ban ita kuɗin tafiya ce? Malam, mutane ba su san me suke yi ba. Su sun ɗauka mu irin malaman su ne zaune gari banza, masu ci da addini. Da sana'a na shi ne magana. Da sana'a na ban shigo Yola ba sai da sana'ata, kuma har yau ban bar sana'a ba. Saboda ka dube ni mai kyau. Eh, baka ga wanda baka kai ka ban 100,000 ba. Sai na ce masa ba, na ce yanzu wannan in aka yi maganar lisiwa hudun nan, in aka fassara shi babu kafirci a ciki, na ce ni mota zan bayar. Kyautan mota na ce zan bayar. Kuma da muka zo Lawan sai da ya tabbatar cewa sun yi ridda. Mala, akwai karatu a gaba ba, amma ina ji bari, eh to bari mu dawo kan wannan din ma. Kawo mun shi. Sai na ce to yanzu minti ɗaya. Sai na ce masa ba, to yanzu duk wannan mu bari, mu dawo wannan kuma baiti na ƙarshe shine na ƙarshe. Na ce daga wannan magana ya kare. Suka ce lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihim mimma yalzamu. Lisiwahu tashqiqul juyubi, kyakketa riga, ayi ihu, ayi kururuwa idan mutum ya mutu akan Ibnu Taymiyya. A'a, ai dole ma mu kyakkece riga, mu yi ihu. Ai wa inna ma shakkul juyubi alaihi mimma yalzamu. Ai kyakkece riga ma wajibi ne, dole a ce Ibnu Taymiyya ya mutu ba. Wancan hadisin da manzon Allah ya ce inni bari'un min as-salikati wal khalikati wash shaqati lisiwahu, sai dai ta yi amfani a wani Ibnu Taymiyya.
Maganar manzon Allah.
Maganar manzon Allah. Wai wannan fashi zai ce wa wai mai bunu a gindi, wai shi zai kai gudumawa gogora fa. Kaji da kiki ya za a yi a ce wanda ya mayar wa Annabi Muhammadu zancensa? Sai na ce to a nan kuma me kake cewa? Ya ce eh, duk mutumin da wata masifa ta same shi ya kyakkyace riga ya yi haramu. Na ce kai da Allah da kata malam, wa yake magana haramu? Shi ma ya ɗauka ba wani lagalaga ya samu. Amma ana magana malam, ai komai sai masa, sai da na yi masa dalla-dalla. Ya ce a muje muje, so yake mu yi sauri mu wuce. Ya yi haramu. Ya sake cewa duk wanda ya kyakkyace riga ko waye ya yi haramu. Na ce wa yake maganan haramu kuma?
Ana maganar lisiwa.
Ana maganan an mero Annabi Muhammadu zancensa. Manzara cewa ya yi ba ni ba mutumin da ya kyakkyace riga. Sun yadda suka ce su rabu da manzon Allah in dai akan Ibnu Taimiyya ne. Saboda haka sun mayar masa zancensa, ya yi duk abin da zai yi, ba maganar rabuwa ba. Lisiwahu, wannan hadisi sai dai ta yi amfani akan wani Ibnu Taimiyya, ba akan Ibnu Taimiyya ba. Ba shi ne ran nan na fusata ba, sai da na maka guda ɗaya mai kyau. Ko ba gaba zancen ba malam? Wannan ba sai mu haura da mutum ba akan Annabi Muhammadu, wallahi sai mu mutu. Wai wani wawa shi a sharrin yake gani, Bai ga abin da aka faɗi akan annabin ba. Wala ka annabi duk abin da za a yi, wallahi za mu yi shi. Ka gane ko?
Wannan abu ne wanda ya lazumta ma'ana dole ma, ne wanda ya lazumta ma'ana dole ma a yi. Ya za a ce Ibnu Tai a kakkece riga ba, manzon Allah zai ce faɗi haka? Saboda haka mun merwa manzon Allah zancensa, ba zai dole mu yi kuka mu kakkece riga. Ko ba kafirci ba ne? Hello?
Na'am.
Muna jinka, muna jinka, Alhaji Ali.
Wai kafirci ne ko
Wannan kafirci ne ko ba kafirci ba ne?
Me din?
Cewa a yayyage rigan.
Ya ga riga
Manzon Allah ya ce ba ni ba
ya ga riga don wata musiba ta samu mutum. Ya ga riga don wata musiba ta samu mutum haramun ne a musulunci, ko waye ya yi. Amma a nan ca aka yi Ibn Taymiyya ne ya yi ko ya ce a yi?
Ba kakkece rigan ba, ka fahimci zancen. Sun san da cewa manzon Allah
Haka ne, haramun ne.
Wannan hadisin Wannan hadisin ta suka ce ba za ka yi aiki a kan kallon nake magana.
Riga idan wata musiba ta samu
Saurara, me matsayin mutumin wa manzon Allah zancensa?
Ya yi ridda.
Sadakallahu azim.
Duk wanda yawa annabi raddi ridda.
Haka Allah Mutumin wa manzon Allah zancensa.
Ya yi ridda.
Salamu alaikum.
Duk wanda yawa annabi raddi
Haka Allah final. Akalla nake magana. Saurara, me matsayin mutumin
Shikenan.
wa manzon Allah zancensa?
Ya yi ridda.
Sadakallahu azim. Yanzu ya sake karanta al'ukudu.
Kamin ya ce mai Jawahirul Ma'ani ya yi ridda, sai da ya fara cewa mai al'ukudu ya yi.
Ka bai zan ko? To wannan shine mukabala, ka kai da bakin mutum ka tirsasa shi da bakinsa ya faɗa. Kuma ka zancen ba? Saboda son zuciya, eh, wannan haramun ne. Na ce masa, kai kan baka san da wa kake magana ba ne? Wai ni zan nuna son zuciya da burga, wai haramu. Na ce, wa yake magana haramu kuma? Aka ce fa kyakkece riga a yi ihu mimma yalzamu alaihi, wannan wajibi ne, dole ne mu yi akan Ibnu Taymiyya. Wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa lisiwaku, sai dai ta yi amfani a kaina ko akan kamalan Yusuf, amma kan Ibnu Taymiyya sun yadda su rabu da Annabi Muhammadu, ya yi duk abin da zai ba magana ba shi ba shi ba. Shi yasa na ce masa, me hukuncin wanda ya mayar wa manzon Allah zancensa? Tunda shi da kiki ne ba ya fahimta. A nan ne na fito masa karara, ya ce ya yi ridda. Sai ya yi mun tambaya, sai ya ce to Ibnu Taimiyya ne ya yi koko shi ya ce a yi? Na ce alhamdulillah, ka yi tambaya mai kyau. Ba shi ya yi ba, mu muna da adalci ai. Ibnu Taimiyya ba shi ya yi ba, kuma bai ce a yi ba. Amma inda matar za ta kada miji, malami nan fa ya shiga uku ba. Ni na san a ranar ba zai yi bacci ba. Ka fahimci zancen ko? Na ce to shi bai yi ba. Shi malamin da ya rubuta wannan marsiyan, shi al'ukudi din, na ce kafiri ne, ya yi ridda. Ibnu Abdulhadi wanda ya rubuta Al'ukudu Durriya ya yi ridda. Shi ma akwai bidiyo 20. Ka fahimta ko? Saboda me? A sukutu ridan. Ba ma wannan fa shi sukuti ya yi ba fa, shi saboda ya yadda za a iya mayarwa annabi zancensa, ya ɗauka ya rubuta shi a cikin littafinsa. Ka fahimta zancen ko? Bar shi kawai yanzu tun da lokaci ya yi. Ka gane ko? Saboda haka na ce masa Ibn Abdulhadi ya tashi a aiki. Al'ukudi ya tashi a aiki. Al'ukudu Durriya ɗin takarda ce, littafi ce ta kafirci, duk sun tashi a aiki. Kafiran ba su sai akan su biyu ba fa. Bai sai akan al me sunan shi? A Ibnu Hajji ko al'ukudi ba ba. A'a, tun daga zamanin su Ibnu al-Qayyim. In Ibnu al-Qayyim, nace littafin nan fa an rubuta shi tun Ibnu al-Qayyim yana raye. Shi Ibnu Kasir yana raye, sai ya ce mun, me tabbacinka na cewa Ibnu al-Qayyim ya ga littafin ko Ibnu Kasir ya ga? Nace ban da tabbaci. Amma in sun karanta littafin nan, duk irin rubuce-rubucen da Ibnu Qayyim yayi, duk irin rubuce-rubucen da Ibnu Kasir yayi, bai ce littafin nan kafirci ba, su ma sun kafirta don sun yadda ne. A sukutu ridan. Kamar zance ko? Duk malamin da ya idilakin wannan littafin tun daga zamanin Ibnu Taimiyya har zuwa yau, wanda ya karanta littafin nan ya ga maganganun nan ya yi shuru, kafiri ne. Kuma zancen shi yanzu Lawan Tiramol, Lawan Triumph, Malam Lawan ban sani ba, a da bai sani ba, amma yanzu mun sanar da shi. Kuma haka ba? Daga yau idan ya sake karanta littafin Al'ukudu Duriya ya kafirta. Shi da kansa ya ce duk wanda ya mayarwa annabi zancensa, ya ce ya yi ridda. Kamar da ko ba ku ji ba yanzu? To yanzu in ya sake karanta Al'ukudu Duriya ya kafirta. Amma a da bai sani ba. Sha sa na ce malamansa su kira shi su karantar da shi kafircin da yake ciki. Ko baka fahimci zancen ba? To saboda haka yanzu hukunci ya sauka ko bai sauka ba? Ban gaya muku ba za a wuce sati 3 ba ba? Ko ba faɗa ba? Kuma ban gaya muku kafircin da yake cikin Al'ukudu Duriya babu shi a littattafanmu ba? Kuma ban ce musu ƙarshen wahabiyanci ya zo ba? To yanzu duk mabiyin Lawan ban sani ba, in ya sake sauraronsa, ba shi ba ba, duk ‘yan uwa ma in suka sake sauraron mutumin nan sun yi ridda. Duk wanda ya ce zai sake sauraron Al'ukudu Duriya a Isha'i FM, to ya yi ridda. Don littafi ce ta kafirci ake karantawa. In ji Lawali da bakinsa ya tabbatar cewa wanda duk mutumin da ya mayarwa annabi zancensa kafiri da mushriki ne.
Kuma ya zo yana kare ta.
Kuma ya zo yana kare ta. Yanzu mun fito masa da kafircin da yake ciki. Ko ba haka ba? A da mun yi masa uzuri ba su sani ba. Almajiransu ana a da mun yi musu uzuri akan ba su sani ba. Amma daga yau ba wani uzuri. Ya balazina kafaru la ta'taziru al-yawma inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu. Saboda haka mun yanke wa kowa uzuri yanzu. Da bakinsa ya tabbatar cewa an yi ridda. Ko ba haka ba? To yanzu karanta Al'ukudu kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Sauraron Al'ukudu kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Saboda haka malam
Jawahirul Ma'ani da yake kushewa, kamin ya tabbatar an yi ridda Jawahirul Ma'ani, sai da tabbatar a cikin Al'ukudu.
Ka ji ko? Wannan shine maganar gaskiya. Yanzu ai dama yana so ya fito da kafirci ne a cikin Jawahirul Ma'ani, ba shi ne mukara nan ba? To yanzu kafin ya samu kalman kafirci a cikin Jawahirul Ma'ani, to yanzu da bakinsa ya tabbatar an samu kafirci a cikin Al'uqudud Durriya. To yanzu mu dawo. Yanzu mu dawo. Shin a ji a samu kalman kafirci a cikin Jawahirul Ma'ani? Wai ma a ce a je a samu kalman. Ko ba gaban zancen ba? A je ma a samu kalman kafirci. Yanzu kaga dai ba an tabbatar da kalman kafirci a ciki ba? To yanzu in an samu, to me sunan mu da su? Ba dukan mu kafirai kenan ba? Kuma mu kafin mu zama kafiri, ku kuka zama, kuka fara zama kafiri. Dan Al'uqudu Duriya ta yi shekara 700 da kusan 50 yanzu a duniya. Shehu Tijjani ma gaba ɗaya a duniya bai wuce shekara 300 da yan kai ba. Kamar zancen ko? To yanzu kafin a rubuta Jawahirul Ma'ani aka rubuta Al'uqudu Durriya.
Samu bidi'a, aka samu guluwi, aka samu karyace-karyace. To in an zo an samu a cikin Jawahirul Ma'ani, akwai abin mamaki ne? Kun fahimci zancen? Ma'ana wai mu yi Ma'ani likitanci, kamar likitanci ne. Ka fahimci zancen ko? Duk yadda kake ka karanta injiniya, ka karanta duk abin da za karanta a boko, ka gane ko? Za ka zo ka zama likita? Ba za ka zama likita ba. Ka je karanta accountants, ka je karanta biology, duk abin da za ka je ka karanta, ba ka isa ka zo ka fiye da mutum ba, sai ka zo ka karanta likitancin nan. To haka Jawahirul Ma'ani yake. Duk littafin duniya ka karanta, yanzu wanda ya iya turanci ba zai karanta duk jaridan duniya ba? To haka ne, kamar zance ko? Amma Jawahirul Ma'ani ba zai karantu ba sai ka shigo makarantan. Who are you? Annabin Allah, manzon Allah, ulul azmi, aka turo shi wajen abdan min ibadina atainahu min ladunna ilman. Gashi ana wasa da annabin Allah a hannun waliyi. Tun zuwansa ba ana ce masa innaka lan tastati'a ma'i sabra. Tun a zuwansa ba, ba a fara tafiyar ba fa. To wannan shine ba Ibnu Kasir yana cewa a Annabi Musa yana da ilmin zahiri, yana da ilmin shari'a, Hadir yana da ilmin baɗini, ilmin hakika. Su ba su san cikin gidansu ba ne. To saboda haka abin da muke cewa, mun yi awa ɗaya yanzu. To akwai da na so ne in fassara musu baitocin da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Baitocin ni lokacin da na kira su a wannan wayan da yanzu muke recording ɗin nan, a nan ne na kira su. Kamar zancen ko? Kuma da shi ne ma nake kallo. To lokacin da ni nake kira su, kaga ai ba na ganin su aiko. To shi ne nace ya turo min ta WhatsApp in buɗe sai in karanta masa. Wacce a'a, bari ya karanto mun in shi ya ɗauka larabci wani abun banza ne. A larabci fa kalma ƙwaya ɗaya, bakin iri ɗaya, wasalin iri ɗaya, amma ma'anansu daban-daban. Ma'anansu daban-daban. Abinda zai sa ka fita a cikin kunya shine siyaqul kalam din shi zai fitar da kai. Kuma da na so awa ɗaya da nawa ne ni kam? A to lokaci yayi. Sannan kuma ina so in cire musu bayanin jumla insha'iyya da khabariya a cikin diwani. Mu da muka karanta diwani, malam, duk abin da kake so ba a cikin diwani akwai shi. Bilali da mutane suna wasa, ba su san me karatu ba. Ka bayan zancen? Yanzu cikin harafin da na karanta ɗin nan, cikin harafin da na karanta na yanzu, wasiktu ne muka karanta ko? Eh, gashi nan wasiktu. Wa usniduhu bi isidiki maksura himmatin bi insha'i madihin musalin lam yufassali. Wa usniduhu, ina jingina shi, bi sidiki, da gaskiya, maksura himmatin, duk da dai cewa ni mai ƙarancin himma ne, ni Shehu Ibrahim. Kaji tawaru, ka gane ko? Bi insha'i madihin, ina kirkiro madihin yabo, musalin mai sadarwa, lam yufassali, wanda ba a rarrabe shi ba. Yanzu a lugga wannan shine fassararsa, amma kuma a wani ɓangaren ya kawo wasu mustala'at ne na ilimin balaga da ilimin hadisi da ilimin arud. Yanzu ma'anan nan bi insha'i na shine fa maganan da shi suke tambaye ne din, jam'i na insha'iyya da khabariya. To yanzu gashi ne Shehu Ibrahim yana magana musalin lam yufassali. A ke cewa akwai jumlan da idan ka kawo mufassal shine in ka kawo jumla, in ka kasa kawo wata jumla, sai ka zo ka sada su da wawun, to shi ake cewa musal. Mufassal shi kuma jumlan da yake ba ta hadu ba, amma suna da alakan, amma ba za a sa wawun a hada su ba.
Saboda me? Saboda dalilin cewa wannan ɗin kamar yana ƙarfafa wannan ne, kamar ko wannan ɗin tana fassara wannan ne. Ka gane ko? Kamar ka ce ja al-muallim, malami ya zo, wa yadkhul, ya shiga, wa yadkhul, ya shiga, ka ce kamar ya shiga aji. Kaga wawu nan, kaga ka sadar da zancen a guri guda ɗaya. Mufassal kuma ka raba zancen, amma in ba da tuna da alaka ba, dole sai ka kawo wawun da zai haɗa su. To in aka ce habar, zancen da zai iya ya ɗauki kariya ko ya ɗauki gaskiya. In aka ce insha'i, zancen da ba za ta ɗauki kariya ko gaskiya ba. Yanzu ina ce Malam Yusuf ya siya mota, zai iya ya zama karya, zai iya ya zama gaskiya, ko ba haka ba ne? In na ce Malam Yawu ya yi aure, zai iya ya zama gaskiya, zai iya ya zama karya shi, ko ba haka ba? Ba lokaci ko? To mu bar shi zuwa wani lokaci cikin satin nan mu fito da karatun dalla-dalla. Yanzu to wannan idan muka tafi, yaushe za mu gama da wayannan zantuttukan? Yana nema da inda zai kubce, ni kuma na riga na kama magogoron, ba zan sake ba. Yanzu ba a samu natijar ba. To saboda haka, amma kuma na jinjina masa a gaskiyar magana. Ah, yanzu ba dan zai iya ya gudu ai, kamar yadda dazu wani ya faɗa, zai iya ya kashe wayan ma ai, ya ce ba, ko ba haka ba? Ka gane ko? Allah ya mase shi, duk abin da ake buƙata na karyan sai da ya tabbatar wa duniya. Wallahi daga baya da na gani irin zufan da na gani a jikinsa ya to saboda haka yan uwa musulmi, wannan abin duka inda za su fahimta shine abin da Shehu Ibrahim yake cewa: wala tazkuru aibu akhika wal aibu qad yura minka. Kada ka zauna kana ta aibanta dan uwanka, wane ba da yake da laifi, wane kaza, ba shi ba ne. Kai din kai fama da kanka tukun. Wal aibu kad yura minka, yadda kake ganin aibin wasu fa, wasu kuma suna ganin aibunka. Sannan kuma waya ce ka dinga tazkiyar kanka, kai Ahlus sunna ne, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Allah ya ce wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ka dinga sai kuna zauna kuna tazkiyar kanku, ni wane ko ayu, kai waye, kai da baka san makomarka ba, kana zuba mutane wuta.